Hafsat Idris na cikin masifa, wasu mabarata sun tare mata ƙofar gida. Bana na shan zagi kan faɗansu da Tijjani Asase. A halin yanzu dai ita Hafsat Idris ta ga ta kanta, inda wasu 'yan maula da mabarata suka je domin su karɓi abin azumi, inda suka cika mata ƙofar gida suka hana ta katabus. Lalle wannan mabarata sun sha zagi a comment section na TikTok, inda aka yi alawari da irin halayen da suke na su zo su tsaya wa mutum a ƙofar gida dandazo su hana shi sakat kan cewa sai ya taimake su, wanda hakan ne fa ya sa mutane suka ce lalle ya kamata a daina. To lalle irin waɗannan abubuwa dai suna faruwa akai-akai. To amma a wannan karon ne aka ga abun ya fi ƙarfi, ganin yadda dandazon mutanen mata suka yi yawa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dan Allah a taimaka Hafsa Idris daga Ibrahim Soja.
Shi fa abin da duk Allah ya ce subhanahu wata'ala, ku duba al'umma, ku duba musu, ku duba, ku ba su sadaka saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga al'ummar annabi, duk wanda kika ga ya zo ƙofar gidanki, kin san cewar ba shi da shi ne. Kuma mutane da suka zo neman sadaka wurinka, mun sha rana, ga yaya, ga iyaye, ga kanne, ga marayu, ga guragu, ga makafi, duk a ƙofar gidanki. Ai abun alfahari ne ki alfahari a ranar gobe kiyama a gaban al'ummar annabi cewar ke kika tara kuma kika faranta, kika ba su sadakar da Allah ya ce a ba su. Amma gashi al'umma suna nan, wasu kin suna pregan din cewar suna miki Allah ya isa. To mu ba mu miki Allah ya isa ba, mun fito ne mu gaya miki cewar gaskiya abin da kika yi biki kyauta wa al'ummar annabi ba. Kuma da kishin ruwa a bakin mu, kowa yana fama da azumi tun ƙarfe 6 na safe, ga ma ƙarfe 3 na yamma a ƙofar gidanki, a ce biki bamu ba. To wannan fa sakamakon ki ke da lillahi wahidin qahhar ne.
To yadda mutane kuke gani, ga su nan suna waje, yawan jama'a tun asuba suke waje, tun asuba suke waje suna jira nan su ƙarfe 4, ga su nan tun asuba, tun asuba.
Jiya muke, jiya muke nan muka kwana, mun baro ƴaƴan
Kowa shi, kowa shi.
Ai shi ɗan adam haka yake. Kaga shekarar da Kwankwaso yayi wannan taro, na je ni saboda in ga Abba. Na kutsa, na kutsa, na je Kwankwaso, Abba ya gano ana ta ture ni, ana ta ture ni. He na zo, da na zo he na je ni gurin sa, me ya kawo ki? Na ce ni ce uwa ni, uwan marayu. Ni ce uwa ni, uwan marayu. Na zo ni gunka. Tun kan ka hau mulki, a Abuja an disa nake bara. A Abuja an disa nake bara. Da ka hau mulki na zo wannan ɗan bahu na aka raba ni da ni na baran nan. Yawa he
Ana complain. Cika complain. Cika complain ne. Shike.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bana na shan zagi kan faɗansu da Tijjani Asase. Bana dai a halin yanzu yana ta shan tafkan zagi a hannun mutane bayan da ya ɓallo rikici da Tijjani Asase. Lalle Bana dai ya ga ta kansa ganin yadda wasu abubuwa suka taɓarɓare mai a halin yanzu. Inda wani ɗan ƙasar Nijar shine ya fito ya caccaki Bana, sannan kuma ya ce abubuwan da su Bana suke a garinsu na Maiduguri ba sa son baƙi, kowa bare ne in dai ba su ba. Amma kuma a Kano hakan baya faruwa, kowa in ya zo za a bar shi ya yi abin da zai yi in dai zai kawo ci gaba. Wanda hakan ne fa ya jawo wannan cece-kuce ta ɓarke. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya Aisha Humaira, Allah sarki, ya kin ban tausayi. To ai baki san wani abu ba. Ai mutumin Kano, cikakken dan birnin Kano, ai baya gori. Ai mu na mutane ne. Gari ne na mutanen kirki. Gari ne na kasuwanci. Gari ne na manyan bayan Allah.
Gari ne na mutanen arziki, nan ake zuwa a yi arziki, a zaman mutum, a zama duk abu. Wallahi duk mutumin da kika je yana wani gori ba dan Kano bane. Wallahi a jininsa akwai tsofa ne, ba dan birnin Kano bane. Rayuwa mu mutane ne na mutane, mu mutane ne masu saukar baki, kowa namu ne.
Wato Tijjani Asase, na so in ɗan shiga wani rigimar taku saboda wasu maganganu da ka faɗa a cikin bidiyon ka, wanda zan fito in jaddada, saboda mu duka ganau ne, ba wai jiyau bane. Duka a cikin maganganunka da ka faɗa ganau ne, ba wai jiyau bane. Ba wai zan yi magana akan iyayen gidanka su Rarara ba, dan bana yin su, bana yin ta ita kuma. Kuma sannan kai ma ta wani ɓangaren ina yin ka, ta wani ɓangaren bana yin ka. Amma ka faɗi wasu maganganu da ya kamata na yi magana a kai, saboda mu ganau ne, mun san Kano kuma mun san Maiduguri. Asali ma mu haifaffen Maiduguri ne. Ka yi magana akan cewa Kano gari ne na baƙi, kuma gari ne waɗanda ba a wulaƙanci kuma ba a tozartar da mutum. Yau ka shigo cikin garin Kano, wanda ka zo ka same shi a cikin Kano bai isa ya maka gorin ƙasa ba. Wannan mu shaida ne, mun san da wannan. Amma fa banda garin ɗan shegiyan yaron nan, wato Bana. Bana, na rantse da girman Allah, wannan rigimar taku, wallahi da a ce a kai wannan ɗaukakar da wannan girman naku, da a ce a Maiduguri kake, na rantse da Allah ruwa baka saka taka ba, ruwa baka isa ka sha ba. In a Maiduguri in ka kai shekara 1000, in dai kai Bahaushe ne ko ɗan Shuwa ne ko kai Bafulatani ne a cikin Maiduguri, wallahi a matsayin bako kake. Shi yasa garin a kullum baya ci gaba, kullum kullum koma baya yake, kuma kullum a cikin ɗaurewa ƙarya gindi ake yi. Shi yasa ba za a taɓa samun nasara ba. Yau idan kai bako ne a cikin Maiduguri, iyayenka su haife ka a cikin Maiduguri, kakannin kakannin ka haife su a cikin, kun sani ai, ku kun sani, ba sai an gaya muku ba. Kana yin abu za a ce maka ai kai bako ne saboda baka da tsage tara, saboda baka da tsage tara. To wannan al'ada ce ta ɗan Maiduguri. Amma ta inda ni ka bani haushi, bai kamata a ce kai a matsayinka na Tijjani Asase, wanda tun muna yara ƙanana muke bibiyan ka ba, bai kamata ka kula wannan ƙazamin ɗan ciranin wanda ya tashi daga Maiduguri ya je garin ku, kuka maida shi mutum. Bayan kun maida shi mutum, kun saka shi cikin mutane, ya ɗaukaka, ya wadata, yau kuma ba shi da abokanan raini in ba ku ba. Wallahi bai kamata ku kula shi ba. Ko da ke ni ban ga laifinka ba, na fi ganin laifin yaranka. In dai har abin da ba ne yi maka, na rantse da girman Allah, aka ce wannan abin da aka bani, abin da ba ne maka, in dai abin da na ji a bakinsa ya faru din ya dake ka har ka zube a ƙasa har ka yadda, wallahi to yaranka ba su da amfani, ba su da amfani. Tijjani Asase, yaranka ba su da amfani wallahi. Wallahi bai kamata a ce kaman kai har ka tsaya ka dinga biye wannan ƙazamin ƙazamin ɗan iskan ɗan iska. Yau in kaga suna daddagewa a kanka, to in suna daddagewa a kanka, to ka tabbatar da cewa zaka ba su, ko kuma ka tabbatar da cewa za ka ba su. In kuma ka ga alamun suna zagin ka, to ka tabbatar da cewa abin da suke nema ka ba su, kayi banza da su ne. Wai har su ne za su fito su dinga magana cewa wai Kano kan wannan uwa ce, tumbin giwa ce, amma banda Maiduguri. Mu 'yan Maiduguri ne, haifafun Maiduguri ne. Har yanzu ma akwai wanda suke ce mana mu ba 'yan Maiduguri bane. Kuma dan uwar mutum bai isa ya ce mana mu san Maiduguri ba. Ko rufe ido na kai ka kai ni cikin Maiduguri, kowace anguwa ce a yanzu zan gaya maka sunanta cikin Maidugurin, banda ƙauyukanta. Dan uwar mutum ma na fi sanin Maidugurin, amma da yake ban da tsage tara, da yake ban da tsage tara, ina tashi zaka ji ana cewa kai bako ne, kai kaza kaza ne. Shi yasa garin ya ki ci gaba. Ina Garba Mai Dawa, dan bidiyon da ya ma ce aka yi, ai kai bako ne, ka bar garinku. Yau ɗaukakar da Kanawa suke da ita, wallahi azum Maiduguri ba za a taɓa samun irin ta ba. Saboda me? Saboda zuciyar akwai hassada da bakin ciki. Shi yasa a kullun gashi nan yan ta'adda sun samu talakawa, kashe su suke yi. Yan ta'adda wutan da suke da talakawa. A gwamnan Maiduguri zalunci yake a cikin Maiduguri, ko yan kato da gora, yan civil defense su yi zaluncin, kowa zalunci yake yi, amma ba a sa fito a faɗa ba. Saboda mi? Daga ka fito ka faɗa, idan sun tabbatar da cewa ɗan uwansu ne mai tsage tara, to ba ku yi haƙuri da Allah, wasu daga cikin ku, to ba za abin ba zai taɓa fitowa ba. To ina kira da kai Tijjani Asase, ko kuma ce yaranka, in dai ka bari wannan abin da banan ya fito ya faɗa a kanka, ya fito ya faɗa gaskiya ne, wallahi yaranka ba su da amfani, ba su da amfani a tattare da kai. Kai jefar da su. In dai ba su tare shi a kunne, ba su tare shi a kwana sun cire masa kunne ɗaya ba, ko kuma sun ɓara masa kai, na rantse da Allah ka ci baya. Kar ka ce wai ai kai babba ne ko kuma ba a rigimar, mun san kai babba ne, ka ci girma, ka ci girma. Amma ina kira ga yaran Tijjani a